Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
Bayan saukar maniyyata aikin umara a filin saukar jirage na Sir Ahmadu Bello International Airport da ke birnin Kebbi a ranar 24 ga watan uku, shekara ta 2026, wanda kamfanin jirage na Firdausi Airline suka gudanar da jigilar maniyyata aikin umara, inda a yau ranar Alhamis 26 ga watan uku, shekara ta 2026, jirgin na maniyyata aikin umara ya sake sauka a filin saukar jirage na Sultan Abubakar International Airport da ke Sokoto, inda muka samu zantawa da waɗanda suka samu sauka cikin ƙoshin lafiya domin jin ta bakinsu, shin ko yaya kamfanin Firdausi Airline ke gudanar da aikinsa. Ga dai abin da suke cewa.
Sunana Alhaji Sanusi Yahaya Makera, Garkon Fadama area. So alhamdulillah, gaskiya ƙasa mai tsarki mun samu tarbo mai kyau daga waɗanda a agent namu waɗanda suka ɗauke mu daga nan suka je da mu can, sun sama mana masauki mai kyau. Alhamdulillah, mun yi ibada cikin natsuwa. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna gode wa waɗannan agencies na transport na Firdaus Airline wanda muka biya daga gare su, insha Allah. To masha Allah, muna godiya, alhamdulillah.
Alhaji Abdullahi Yalo Jega, PRO Firdausi Transport Services. Insha Allah.
Kai ne a mukaddashin mai bada mai watsa labarai na wannan Firdausi.
Insha Allah.
Me za ka ci mana game da wannan jirga-jirgar da aka yi a yau da kuma fara tun shekaran jiya har zuwa yau?
To alhamdulillah, da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddarawarsa ya nuna mana mun samu tafiya ƙasa mai tsarki ko mun dawo lafiya lau.
To ya ita Firdausi Airline ya ta ba ku wuri mai wuri na ƙwarai wurin zama a ƙasa mai tsarki, ya ku kwanci waɗannan wuraren da aka ba ku? Sun yi yadda ya kamata?
Alhamdulillah. Firdausi Transport sun kai mahajjatansu inda ba su taɓa kai ba, domin inda muka ce Alkiswa Hotel, yana ɗaya daga cikin manyan manyan hotel a cikin garin Makka. Sannan a nan Madina mun kai mutane kusa da harami, daga cikin ɗakin ka idan aka yi kiran sallah za ka je ka samu raka'a ta farko wata kucewa ba. Don haka gaskiya muna godiya ga jama'a da suka ba mu goyon baya da kuma haɗin kai wajen tafiyar da wannan al'amari. Insha Allah.
Bayan zantawa da maniyyata aikin umara, inda suka yi mana bayani game da ƙoƙarin da kamfanin Firdausi Airline ke yi domin ganin cewa maniyyata sun zauna cikin ƙoshin lafiya, inda muka garzaya domin tattaunawa da manajin darakta na kamfanin Firdausi Airline, inda shi ma ya yi mana nashi ƙarin bayani kamar haka.
Still sunana Aliyu Abdullahi Mai na shugaban kamfanin zirga-zirga na kamfanin Firdaus Transport Service Limited.
Karo na biyu kenan, na biyu da jirgin ku ya sauka. Amma ya kamata ya sauka a jihar Kebbi, sai gashi ya sauka a nan Sokoto, baya ga tun jiya ya sauka a Kano saboda yan wasu dalilai. Me ya kawo wannan?
Wato da yake originally ba kamata ce ya ce Kebbi ba. Dama Sokoto ya tashi, kuma Sokoto kamata ya tashi ya sauka. To amma saboda yanayi lokacin da suka bada yanayin cewa idan an kai ƙarfe 6 da yamma ba zai sauka Sokoto, sai dai a je Kebbi. To kuma jiya alhamdulillah da ya taso daga Jidda ya zo da yanayi ya canza, sai aka sauka a Kano. Emergency landing ya a Kano, kuma alhamdulillah mutanen Kano suka sauka. Daga nan a dare aka ce a bari zuwa safe a ɗauki jama'a kawo sunan Sokoto, kuma alhamdulillah an kawo kowa Sokoto lafiya, alhamdulillah. Na Kebbi kuma ya dama tun shi kan da ya sauka Kebbi. Kuma akwai sawu na farko da ya zo Kano, na ya zo Sokoto sallah, ranar sallah wadda aka sallah na ya zo. Sawu na uku ne wannan ya zo, kuma shine last flight ɗin mu gabaki ɗaya insha Allah. Kuma babu wani damuwa illa kai ka san yanayi na aikin masu aikin jirage, idan suka yanke hukunci da an ce za su sauka Kebbi, to daga nan ne daga su ma'aikatan jirgin aka samu technical issue da suka sauka a Kano emergency, insha Allah ba matsala.
To ya yanayin a wuraren da kuka ba mahajjatan ku a ƙasa mai tsarki?
Ba gaskiya za su maka bayani saboda mun ɗauki hotel, four star hotel a Makka, haka ma a Madina. Daga inda aka ajiye ka a hotel ɗinka babu minti 1 zuwa 2 zuwa cikin harami kai sallaka a Madina. Haka ma a Makka akwai hotel ɗin da ake ce ma Alkiswa, sanannen hotel ne a Makka. Akwai kuma Land Premium da sauran hotel, akwai kuma irin su Anjum da Double Three Hotel, donin five star hotel ne wanda ke mai amfani da su. Ya danganta ga abin da ka iya badawa, daidai kuɗinka daidai abin da za a maka.
Wanda ya bada naira miliyan 4,500,000 za a kai shi four star hotel. Wanda ya bada naira miliyan 10 na abu za a kai shi four star hotel. Kowa ya danganta ga abin da ka bada, amma alhamdulillah kuma kowa an ba masa buƙatar sa daidai gurgurdu abin da ya bada. Kuma muna godiya ga wannan da aka yi, insha Allah.
Masu kallon mu, ƙarshen rahoton namu kenan daga Ƙauran Gwandu Online Television, wanda ni Bello A Dalijan na kawo muku a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hayabi Abubakar Ya Ulele.